Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yanda kuka saba sanin mu, to yau ma ni ce. Sunana Nana Khadija Muhammad. Yau maudu'inmu da muka kawo muku shine akan menene abin farin ciki, abin farin ciki a gurin masoyanka. Ina nufin menene abin jin daɗi, menene in masoyinka ya maka kake jin daɗi da shi. Shine abin da muka zo muku da shi. To, ni dai a nawa abin farin ciki da masoyinka zai maka, ina nufin wanda yake son ka zai maka, za ka ji daɗi da shi abu shine ba zai wuce masoyinka ya dinga baka kulawa ba. Ya dinga baka kulawa, yana nuna maka soyayya, iya soyayya. Ya kasance shi mai son farin cikin ki ne ko kuma ke mai son farin cikin shi ne. Wanda ya damu da ke kuma wanda ya damu da abin da yake damun ki. To, ba komai ba ne duka maudu'in nan namu da muke yi akan soyayya ne. Abin da ya ɗauka tun daga soyayya, da yanda ake jin soyayya, da yanda kuma soyayya take kasancewa game da saurayi da budurwa ko kuma mata da miji. Yanda tarayyar rayuwarsu yake kasancewa, yanda suke jin farin ciki tare, yanda da rashin daɗi da babu daɗi ya suke kasancewa. Sabida sau da dama a soyayya ana samun rashin jin daɗi kuma ana samun jin daɗi. Menene abin jin daɗi a soyayya? Abin jin daɗi a soyayya shine wanda ke son ka ya so ka tsakani da Allah, ya so ka so tsakani da Allah har cikin zuciyan shi, bai haɗa da cuta da zalunci ba da kuma yaudaran ki ƙilan yake yi a bayan fage. Ka samu mai son ka, so amana, so sosai, so irin wanda ba a iya misaltawa. Shine abun, ko da mata da miji ne ko da saurayi da budurwa. Haka zalika, menene rashin yarda? Za ka ga a soyayya ba a cika samun farin ciki. Yau kaza ta ce ai ni kaza saurayina ba na samun farin ciki a gurin shi, ya cika ɓata min rai, shi ya cika kaza, ya cika kaza. So da dama sai ki ga namiji ya zo gurin ki wai yana son ki. Sai ki gani ya miki shiri, shi gashi nan ke a kina son haɗaɗɗen gaye dama, ɗan gidan masu kuɗi, ɗan gidan manya ko ya zo shi ya miki, ya ɗauko ƙilan mota ya aro ya taho da shi ya zo gidanku ko kuma ya ganki a kan hanya. Ke kuma kin gan shi ya miki kyau. A kin ga kyakkyawan gaye, gashi dogo, gashi dai kaza, yanda dai mata, yawancin mata suke son kyawawan maza. Sabida ni fa a ganina kyakkyawan gaye ba shi bane abu. Haka zalika kuɗi da mota ba fa shi bane abun in dai a soyayya ne. A soyayya fa ka samu mai son ka ya fi komai daɗi kuma ya fi komai iya danƙo. Ka ga soyayyan ku yayi danƙo, akwai danƙo. Shi yasa yawancin Hausawa za ka gani ana cewa ana samun danƙon soyayya. So, ka ga shawara zan baki ke ko kai namiji. Kada ka sake ka ce kai sai gidan masu kuɗi za ka yi aure ko kuma ke sai ɗan masu kuɗi za ki aura. Kar ki manta sau da dama ƴaƴayen masu kuɗin nan ba su iya soyayya ba. Sun fi auki a gurin su yaudara mata, su nuna ma mata kuɗi da duniyanci kawai, su dai su fita a je irin an fita outing ɗin nan, an je shopping, an yi kaza kaza. A bar ɗan talaka bai da wannan ƙarya, bai da arzikin da zai yi wannan, yana da na rufin asiri daidai gwargwado. To me yasa ɗan talaka in ya zo gurin ki ya ce yana son ki, za ki ce ke ba kya son talaka, ke ba daga gidan talaka kike ba? Akwai waɗansu sau da dama abinci yakan gagare su su ci ma sau uku a rana. So ɗayan ma sai an sha wahalan samun shi. Amma kuma in Allah ya kawo mai arzikin, ba wai ba a hana ki kar ki yi soyayya da shi ba. Amma ki zauna ki yi tunani, ki yi nazari, wannan son ki yake tsakani da Allah ko kuma ya zo da wani tsiyan bakin shi. Ni a koda yaushe ina yawan gaya muku, shawara ne nake baku, don haka kuma in kuna mana liking, kuna mana comment.
Muna jin naku shawarwarorin da yanayin abubuwan da ke faruwa da ku a soyayyanku, da rashin jin daɗi da jin daɗi. Za mu dinga samun confident akan abu mu ci gaba da dinga muku. Kuna danna mana ƙararrawar sanarwa, in kun ga saƙo ku dinga duba mana a ko da yaushe. Shi ma abu ne mai kyau da mu ma za mu dinga jin daɗi muna kawo muku kowane maudu'i a kowane lokaci. Sabida mu maudu'in mu akan soyayya. Ita soyayyar nan da kake jin ta ba komai ba ne, kalmar yaudara ce. Soyayyar nan kalmar yaudara ce kawai. Amma ƙauna, ka samu wanda zai zo gurinka ya ce yana ƙaunar ka, to fa yana ƙaunar ka ne. So da dama mu mata mun fi so a ce mana ana ƙaunar mu, mun fi so a ce ko kuma ana son mu fiye da ana ƙaunar mu. Ina namiji zai zo ya ce yana son ki, duk burga ne. Wallahi, wallahi burga ce kawai ta bakin shi. Ƙila ya ga kin mai kyau, ko kina tafiya kin mai wani, ke dai ke mace dai ke kin gane in ke ƴa mace ce. So da dama akwai kyau namiji ya ganka yana tafiya zai abin, Turawa sun ce zai yi crushing a kanka, dole ne. Saboda yakan faru ga mata da maza, za ki ga mace tana tafiya, namiji yana tafiya, ko kuma ya zauna, ki gani ita ta ji tana son shi, kuma ba yanda za ta yi ta je ta faɗa mai. Ba ki da yanda za ki je ki faɗa ma namiji, cutar da kanki kike so ki yi ko kuma ya? Kina son mutum, kina ƙaunar shi, kin gan shi ya miki, kuma ba za ki iya faɗa mai ba? Yawancin mata su sun sha jan aji ne ko kuma girman kai ne su je su faɗa ma namiji suna son shi. So su kuma mazan Allah ya ba su haƙurin zuwa su ce ma mata suna son su, ba wai zuwa maza ne zai yi ba. Ina, duk da cewa an san namiji ne zai ce ma mace yana son ta. Amma ke ma mace in kina son namijin ya kamata a ce kin mai, kin ce mai kina son shi. Saboda a ganina ba wani abu ba ne ko kuma wani aibu ko kuma wani abu na daban. Za ki iya tafiya kina ganin namiji ki ce ni fa gayen nan ya min, ina son shi, ina son shi kuma ina son in kasance da shi har ƙarshen rayuwana. Nufi ya zamanto uban ƴaƴayena. Shawaran da in ke kina so ki je ki samu namiji, in kin ga namiji ya miki, kina so ki ce mai kina son shi, ba ki san yadda za ki bi ki je ki same shi ba. A tawa shawarar, in a unguwarku yake ko kuma a inda kike aiki saurayin yake ko kuma dai a wani wajen, lallai za a samu ƙilan saurayin yana da abokanai. Za ki iya bin nan ki samu lambar shi, ki kira shi a waya kuna hira kaɗan kaɗan kuna hira. Za ki iya ce mai kina son shi, amma me, akwai mazan da za su ɗauka wannan abin da za ki gaya musu raini ne, a ke kin zubar da mutuncin ki. To da dama sai ka ga namiji dan mace ta ce tana son shi, ta je ta zubar da mutuncin ta ne, ta ce tana son shi. Ina, ba zubar da mutunci ba ne. Sabida in za ka bi zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, soyayyarsu da Nana Khadija, tana son shi, ta taro shi ta ce tana.